Taimaka masa. To algabata malam, gashi mun ji irin ƙoƙarin da waɗannan bayan Allah na sahabban Annabi suka yi mana, suka yi wa addini, suka yi wa ma'aikin Allah, har addini ya zo gare mu yadda yake a yanzu. To kuma gashi mun riski zamanin da ake ɓata su, ana gaya musu maganganu marasa daɗi. To algabata malam, ga kuma da yara ƙanana ake jan hankalinsu, ana cusa musu wannan muguwar aƙida. To algabata malam, wani mataki za mu ɗauka domin mu kare kanmu, mu kare zuri'armu daga wannan faɗa cikin wannan bala'i na ɓata sabon Annabi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mataki na farko shine yin addu'a. Allah ya tsare mu. Don wannan guguwa da ta taso mala'i ne. Kuma abin da muke tsoro, Ubangiji tun da ce tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Me ya ce? La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. Na rantse sai na cika jahannama da mutane da aljanu. To abin da muke tsoro kenan, kada abin ya zama na wannan alkawarin na Allah a kanmu zai kare. Don wanda duk yayi wa Allah haka sai ya masa. To addu'a Allah ya kiyaye mu. Wannan wutar Allah ya kashe ta. Sannan mu nan Kano, duk fitinar da kaga ane a Najeriya, Kano ita ce target. Ita ake so abin ya faru, Allah ya hana. Tun aka sako 'ya'yan cikinmu suka zo suna wannan, hukuma ta shiru ba ce wani abu ba, har mutan gari suka tunzura, to duk burin da ake so a samu za a samu. Kuma wanda yake da muguwar manufa a ƙasar nan, in Kano ta tunzura, to zai samu damar cimma mummunan burinsa a ƙasar. Hukuma wajibi ne ta mai da hankali akan wannan kafin mutane su tunzura. Wannan shine abu na farko. Na biyu, duk makarantunmu da guraren da ake karatu da kana koya yara fiqihu da tafsiri, to ba wanda zai tsira sai an koya musu san Annabi alaihi da san sahabban Annabi alaihi salamu da darajar su tukun, yanda in wani ya zo ko me zai faɗa ba za su saurare shi ba. Wannan shine abin da ya kamata mu yi. Sai na Umar Jalahu da ake zagin sa yanzu, ake zurɓarsa a cikin birnin Kano, wanda a mafarki in mutum ya ga wannan a Kano an ce ba za wanda zai da mafarkinsa, amma yanzu a zahiri yake faruwa. Sai na Umar nawa shi ne ya ba da shawara a rubuta Ƙur'anin nan ya zo muka samu, kuma shi ake zagi. Shi Annabi alaihi Allah ya basa alfarma, aka binne shi guri ɗaya da Annabi alaihi sai Abubakar radiyallahu anhu, aka yi musu wannan. Allah zai ɗauki mutum wanda ba na kirki bai ya zaunar da shi gurin Annabi alaihi salamu har tashin alkiyama. Tun daga ran da aka saka Annabi alaihi salamu wannan kabarin, Allah ya yanke duk asuba in alfijir ya keto sai mala'ika 70,000 ya sauka suna salati ga Annabi alaihi salamu, sai rana ta faɗi, sai waɗansu su zo kullum 70,000 sau biyu, sai rana za ta tashi alƙiyama sannan za a dakatar da wannan. To yana cikin wanda ake wannan. Sai an san su. Sabanin ruwan alaihim yadda suka riƙe amanar Annabi alaihi ta alƙur'ani, abin ya wuce tunanin ɗan adam. In ana tafiya wahayi ya sauka, Annabi sai zai dakata ya faɗa, ya karanta, ya ce a rubuta. Idan tafiyar ta kama abin wahayin ya zo ba a da abin rubutu, ba abin da za a rubuta a kai, ko dutse ko wani ko fata, sahabi ne zai zo ya ɗauki abu mai tsini ya dinga kurta fatarsa sai ya rubuta ayar a jikin jikinsa, saboda riƙe amana kada wahayin ya samu matsala. In an je inda za a je a ɗauka a kwafa a jikin wani abu saboda kar abu ya ja. Haka suka dinga yi wa Annabi alaihi salam. Shi yasa yanzu duk abin da ka sani in ka ɗauki irin Miftahu Tafsir wani shawala ɗan Fodiyo yi, za a tabbatar maka da duk ayoyin Ƙur'ani suka sauka da rana, ayoyin Ƙur'ani suka sauka da daddare, don suka sauka ana ruwa, don suka sauka an ɗauke ruwa, duk wanda suka sauka Annabi sai ya fita zai yi tafiya a hanya, don suka sauka lokacin da Annabi ya isa inda za shi alaihi salam, suka sauka lokacin da aka yi kunu za a juyo, suka sauka hanya wajen dawowa, wanda suka sauka Annabi sai yana shimfiɗarsa zai bacci, Alaihi ko ya farka daga bacci, saboda tsananin amana suka riƙe waɗannan. Waɗannan su za a zaga? Sannan mu sani musifa muka taro wa kanmu. Annabi alaihi ya lissafa abubuwa. Farko ya ce idza kana al-fai'u dula, idan kuɗin gwamnati ya zama tsirare sun riƙe, sauran jama'a ba sa samu. Wal amanatu maganaman, amana ta zama cin shan rubun cika shekara, duk wanda ka ba amana sai cinye. Wa zakatu magaraman, zakka ta zama biyan bashi, mai kuɗi sai dan uwansa mai kuɗi zai ba zakka in aka ta faru. Sannan tu'ullima li ghairi dinillahi, ai ilimi ba dan raya addini ba. Sannan wa zaharatul qina, kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe su fantsama a duniya. Sannan adanar rajulu sadiqahu abada abaw, ɗa namiji ya dinga shawara da abokinsa, komai zai ya gama, mahaifinsa ya zama ɗan karere sai ya gama sannan ya bashi labari. A ɗa'ar rajulu zawjatahu wa aqwa walidatahu, namiji ya dinga biyayya ga matarsa amma yana musguna wa mahaifiyarsa. To annabi zai lissafa waɗannan sai ce wa shurbatul khumuru, kuma ai ta shan giya. To na ƙarshen sai ce wala ana akhiru hazihi ummati awwalaha, mutanen ƙarshe su la'anci na farko wanda suka gina addinin, na ƙarshe su la'ance su. Yace in haka ta faru fartaki borihan hamra, sai ku saurari iska jawur turnuƙaƙƙiya da girgizar ƙasa da girgiza, Allah zai dinga girgiza ku da bala'in da duk cikakken hankalin mutum su ya ruɗe. Sannan musifa yanda mace tana tsaye dutsen wayanta zai tsinke ya dinga tartsatsi, ka bala'i zai wa duniya. To ba gashi ba yanzu. Dole ne kowa kwaɓi ɗansa. Kuma yanzu abin da ake wa mutane ta wannan wata daren farko fa ake yi. Jama'a kun fahimci wata daren farko ko? Wanda suka karanta su rama magaji ai sun san kamar ya san za a yi irin wannan. Abubakar Imam an zo da mai bumbunkiya ba karatu ne da shi ba. Jama'a sun ɗauka mai ilimi ne, ana bin sa ɗu. Da mai ilimin ya zo ya gane sai ce ai sai a zo a yi muƙabala. Mai ilimi ya ɗebo littattafai, aka tara tarin jahilai wawaye. Da aka tara wawaye shi ke ne aka zo a littattafai, sai yana zuwa sai ce da mai ilimin wannan safa duk ka karance, sai ce a ce ko za ka ja da ni? Kaga ya bakatar da jahilai, ya ɗora su akan shine mai ilimi kuma shine mara ilimin. Baka karance su ba za ka ja da ni? Shi kuma ya ɗauka abin na hankali ne ya faɗi gaskiya. Sai jahilai suka to a bai karanta ba yake ja da shi, sai suka ɗauka shine mai ilimin. Shikenan da aka zo za su yi muƙabala sai ce to saurara, sai ya ɗauko ɗan yatsa ƙasa ya zane, sai ce meye wannan? Sai ce ra ce. Ya ce haka ake ra a garinku? Ya ce lan'ara ce. Ya ce ake lan'ara a garinku? Ya ce nu'ara ce. Ya ce ake nu'ara a garinku? Sai jama'a ku zo ku gani wata daren farko ba haka yake ce ko tuka shi da duka. To yanzu haka ake wa mutanen Kano. Duk malaman sun magana sai wani bambunkiya kawai sai a ce ba su fahimta ba. To irin wannan ake. Mutane ma wawaye kawai an kaɗa su sai su bi. Wata daren farkon dole sai mutane sun fahimta an tashi tsaye, matasa mafiya sai sun dawo cikin nutsuwarsu. Hauragiya ba ta yi. Wata shekara ba na mantawa, an yi lakca a farin gida. Akwai wanda ya tashi yana magana, ana ta sowa, ana ta sowa, ana ta sowa, a ce kaza, a ce kaza. Sai da ya gama, sai Malam Umar Bahaɗeje ya tashi, sai aka ba shi to karatu kawai ke zubuɗowa, fito da shi yake, fito da shi yake. Ya zo yana so ya magana akan rassan imani guda 70 da ɗuriyan nan. Sai ce ba haka annaba lissafa su ba, ai da ilimi ake fitarwa. Sai ce ku kalli la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sai ku ce ɗaya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, girma bako biyu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Da haka da haka ya fidda 99, 79. Kowa ya kamar ya mutu. Sai wani a gefe na ya ce to kun ga wancan Mafi yawa hauragiya i kaga gurin da yake duk wawaye ne sai suka ɗauka da mai ilimin yake ba wanda ya fahimce shi. To haka fa ake yau. Haka ake karatu zai da bambunkiya da an zo aka yi fufufu shi kenan sai jama'a ce wai shi ya fi karatu. Ana ta kawo abu ana ta lalata mutane. Ya wanda ke tsoro kada ya zama na wannan sinadari ne na tafiya wuta duk mutane suke samun kansa a kai. Kowane uba sai ya ƙoƙari ya tare ɗansa. Wannan social media fuskokin nan nata wanda suke miyagu, Allah ya makantar da su. Allah ya makantar da su. To ni dan abin da zan iya cewa kenan. Amma bai farko hukuma ta lura da wannan abin kada ya zama fitina a ƙasar nan. Mai tatsini haka izo. Da izo sarkin Kano Sunusi Alhaji ya fidda shi. Da aka suka munafunci ya zauna, me ya faru? Waye bai jikkata ba a garin nan? Da aka bari abin ya gawurta. Haka aka yi. Zamanin sarkin Kano Usman, Allah ji kansa, ai an taɓa wani shi ma ya fito. Ba sai na faɗi sunan garin ba saboda ka a fallasa mutan garin. Ana ce annabin kaza sunan garin. Ya fito ce shi annabi ne. Tun daga ran da sarkin Kano ya kiransa gidan sarkin Kano har yau an ƙara jin motsinsa. Ai ga ba a kashe kowa ba, an kashe wutar. Haka mulki yake. Amina Wadud a Amerika ta zo ran Juma'a ta ɗauki mayafi, ta ɗauki ɗan kwali ta ɗaura wuyanta nan. Aka yi mata kiran sallah ta mimbari ta huɗu ba Juma'a. Ta zo ta sallar Juma'a. Gwamnatin Amerika ta tambaye musulmi wannan daidai ne, aka ce a cito ba za ka koma ba. Amerika fa ranar Juma'a aka zo da tankunan yaƙi masallatan Juma'a, aka ce a ga wata fitinanniya ta zo ta sake wani. An sake ci gaba da fitina? To amma sai wannan gurin a bari abubuwa ta yin abubuwa har a biya ƙware mutane su mai da martani, hukuma tana nan? Ba daidai ba ne wannan. Sai an mai da hankali sosai. Kuma abin da ke so matasa su fahimta, bumbunkiya ake musu. Kuma duk katangun da annaba su ya tsara na gini na kare mu kar mu shiga wuta su ake sarewa. In aka cire waɗannan duk mutanen kirkin da abin da suka rubuta aka kau da shi, to fa kuma ɓanna za a zo a ɗora mutane a kai kuma haka za su rayu. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.